Sannan nafila so ake mutum ya riƙe nafilfili guda 40 a rayuwarsa. Ya riƙe kai raka'o'i 40 kullum a rayuwarsa. Dama kana yin farilla raka'a 17, raka'a dare 11, sannan kuma rawatib guda 12 a hadisin Ummu Salama. Raka'a 17 da muke yi, akwai azahar raka'a 4, la'asar raka'a 4, magariba raka'a 3, isha raka'a 4, asuba raka'a 2. Sannan kuma hadisin Ummu Salama, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wanda ya lizimci yin raka'a 12 kullum, za a buɗe masa ƙofofin aljanna guda 8 a ce ya zaɓi inda yake so ya shiga. Za a buɗe maka ƙofar aljanna guda 8 a ce ka zaɓi inda kake so ka shiga. To za ka yi 4 kafin azahar, 2 bayan azahar, 2 bayan magariba, 2 bayan isha, 2 kafin asuba. In ka haɗa ga sun zama 12. To da daddare kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin raka'a 11. Wannan shi ake kira tahajjudi ko qiyamul laili ko wutiri ko waye dai, su ake da daddare dai, ko kafin ka kwanta ko bayan ka kwanta ka tashi kai wannan raka'a 11. In kana da lokaci ka ja su da faɗi, in baka da lokaci ka yi su a gajiyar, ko da daga alamtar kaifa ne zuwa nasi. Wannan raka'a 11 ta dare tana sa mutum fuskarsa ta yi haske da rana, kuma ya samu farin ciki a rayuwarsa, kuma yana kore munafunci, yana jawo arziki, yana jawo mutum nutsuwa, yana jawo mutum albarka, yana jawo mutum kwarjini, yana jawo mutum daraja a gurin Allah. Shi za ka ce da'abu salihin, mutane na ƙwarai ba sa wasa da yin waɗannan wato salloli. To ragowar kuma za ka ga irin su salatu duha ne, sallah hantsi, ita kuma za ka iya yin 2, za ka iya yin 4, za ka iya yin 6, har 8 ma, har 12 ma. Wannan ita mutlaƙan ne, za ka iya duk sanda ka ga dama ka batta lokacin da ka ga dama. Sannan akwai kuma nafilfili irin su salatul haja, kana da buƙata kamar da ya zo hadisin makaho ɗin nan, kai raka'a 2 ka gaya wa Allah. Akwai irin su salatul tauba, kai wani kuskure kana son Allah ya yafe ma, sai kai raka'a 2 kai addu'a Allah ya yafe ma. Akwai salatu tasbihi wanda ake raka'a 4 ɗin nan da tasbihi 300 a ciki, kowace raka'a za a yi tasbihi 75. To wannan shi ma yana cikin abin da yake shigar da mutum wato ko yake sa mutum ya yawaita nafila. Sannan kuma ga sallah dai ita ce kusan ma tafi yawa addini. Ran juma'a in ta zo sallah ake yi, ranar idi in ta zo sallah ake yi, ko ranar roƙon ruwa sallah ake yi, kusufin shamsi sallah ake yi, kusufin kamari sallah ake yi, in za a yi aure ma salatul istikhara sallah ake yi, in amarya ta tare ma dai sallah ake yi, in damuwa ta ma ya wasta'inu bis sabri was sala, sai ka tashi ka shiga sallah. Saboda sallah ita ce wato ran juma'a ma sallah ake yi. Kun ga sallah ita ce tafi komai yawa bayan tauhidi, ba abin da yake da girma a musulunci irin wato ainihin sallah. Bisa ake so mutum ya yawaita ta. Kuma wannan masallacin na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da kuke gani, idan mutum yayi nafila a nan, kai farilla 1000 za a baka, mafi karanci a baka 1000. In kai azahar to 1000 za a rubuta ma kai azahar 1000. In kai la'asar za a rubuta ma kai la'asar 1000. In kai magariba za a rubuta ma kai magariba 1000. In kai isha za a rubuta ma kai isha 1000. In kai asuba za a rubuta maka kai asuba 1000. Wasu malamai suka ce har nafilfili ma, in kai nafila nan ma masallacin 1000 za a rubuta maka, shine mafi karanci. Wasu malamai suna ga za a iya ninka maka har zuwa ma yadda ake ninkawa a maka 100,000. Ma'ana kowace sallah in kai azahar daidai take da kayan azahar ta shekara 50 da wata 6 da kwana 55 da wata 6 da kwana 20. In kai al'asar daidai take da kayan la'asar ta shekara 55 da wata 6 da kwana 20. In kai magariba daidai yake da kayan magariba ta shekara 55 da wata 6 da kwana 20. In kai isha ma daidai take da kayan isha ta shekara 55 da wata 6 da kwana 20. In kai asuba daidai yake da kayan asuba ta shekara 55 da wata 6 da kwana 20. To nawa zaka kashe ka zo nan ka ce kayi asara? Ko a ce ta yi tsada. Kisa maka ko ta kai miliyan 100,000, kawai mu roƙi Allah ya ba mu iko mu zo. Ko maka ta kai miliyan 100,000 mu ba ta mana tsada ba. Da ka sauka Madina an biya ku kuɗin ka. Mutumin da yanzu tsakanin inda muke inda manzo Allah yake babu nisa. Ha? Inda manzo Allah yake tsakanin mu ba nisa. To in ba alheri ba me zai kawo kana? Kuma wani za ga ya biya kuɗi bai samu damar zuwa ba. Wani a ce fasfot ɗinsa ya ɓata, wani ya kama zawo, wani bai samu biza ba, wani sai ya sauka a ce ba ga bizarsa ba ta hau ba a mai da shi, wani sai an zo sai kawai tiket ɗinsa ya ɓata. Ke ta ganin larurori, wani ma bacci yayi.
Za a tafi Arfa ya kwanta ya bacci, sai da aka sauko Arfa sannan bai je Arfa ba. To baka je Arfa ba, ba haji. Alhajju Arafa. Shi yasa an ka zo nan kawai ka gode wa Allah, kai ta yaban Allah, kai ta ma Allah kirari.